Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kuwa fatan alkhairi. Kuna tare da niyya Haya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda. Kamar yacce yan uwa suke gani, kai tsaye muna a gindin tumfafiya, inda yau insha Allah za mu kawo muku wato asirin warware sihirin jiki ko kuma wato lalata matsalar mayu a gangar jikin mutum, ko abin da ya shafi wato matsalar aljanu na abin da ya shafi wato tumfafiya. A yan uwa, wato abin da yake da akwai abubuwa da yawa da malamai suka bayyana wanda zai iya tabbatarwa da mutum yana ɗauke da wato tasirin aljanu ko jifa ko kuma abin da ya shafi wato a tasirantuwar mayu a gangar jikinsa kamar haka. A yan uwa, idan ka tabbatar a abubuwan nan guda uku da za mu faɗa kana tare da ɗaya, to babu shakka a ƙarƙashin fahimtar malamai kana ɗauki da sihiri a gangar jikinka ko kuma abin da ya shafi wato matsalar jinnu ko tasirantuwar mayu a gangar jikinka. Na farko, ya zamana mutum yana yawan yin mafarkai, kuma idan ya tashi yana manta mafarkan. Na biyu kuma, mutum ya yawaita wato yin mafarkin tashi sama uwa tsuntsu, ko kuma ya zamana mutum ya yawaita wato mafarkin dabbobi irin su a ɓera, mage, zaki, kadangare da shauransu da yaka. Waɗannan alamomi ne da suke tabbatarwa mutum wato yana ɗauke da tasirin jifa ko jinnu ko kuma abin da ya shafi wato tasirantuwar mayu a gangar jikinsa. To saboda haka yan uwa, idan ka fahimci kana ɗauke da wannan wato alamomi, to ga abin da za ka yi don ka warware wannan sihirin ko kuma ka lalata wato wani tasirin mayu a gangar jikinka. Da haka yan uwa, insha Allah yanzu za mu fara yi muku bayani kamar yacce muka yi alkawari. Na'am. To yan uwa, idan ka fahimci wato kana ɗauke da ɗaya daga cikin alamomin nan da muka faɗa, to abin da za ka yi dan ganin ka warware sihirin jikinka ko kuma matsalar aljanu ko tasirin mayu a jikinka, za ka yi ƙoƙari wato ka nemi ganyen tumfafiya guda bakwai, sai kuma ka nemi wato furen tumfafiya, shi ma gashi kamar a yace yan uwa suke gani, gwargwadon yacce ya samu, amma shi ake nema, babu adadi. To idan ka nema, za ka haɗe shi guri guda, sai ka shanya ya bushe, ka yi masa daka irin daka na hayaƙi, amma shi ana so ne ya zama na a shanya shi a inuwa ya bushe, sai a haɗe shi guri guda a yi masa dakan hayaƙi. To idan ka haɗa shi guri guda ka yi masa dakan hayaƙi, za ka yi ƙoƙari a zana ma Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Idan aka zana ma Suratu Yasin ƙafa ɗaya, da wannan ruwan za a wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai zamana wato ruwan da shi za ka yi ƙoƙari sai ka wato haɗa wannan hayaƙin. Idan ka haɗa wannan hayaƙin, ‘yan uwa, la ilaha illallah, to bari ku ji abin da za ka yi na gaba. Na'am. To ‘yan uwa, idan kai abin da muka faɗa, to turare fa yana dab da wato haɗuwa. Za ka nemi turaren Binta Sudan, za ka nemi turaren kamfani, za ka nemi jan miski, za ka haɗe su guri guda, wato sai ka cakuɗa wannan wato hayaƙin naka, turaren kenan, sai zamana wato da shi za ka dinka amfani. Yacce ake yin amfani da shi shine, da safe idan Allah subhanahu wata'ala ya tashe ka, za ka turara jikinka. Da daddare idan zaka kwanta bacci, shi ma za ka turara gangar jikinka, musamman idan ya zamana wato mutum ya fito daga wanka ne da danshi danshin ruwa a jikinka, ka turara a jikinka ya shiga ƙofofin jikinka. La ilaha illallah. To da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi wato tasirin mayu, jinnu ko kuma wani sihiri a gangar jikinka, za ka rabu da shi har a koma ga Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam. Da akwai nambar wayan da za ku iya tuntuɓan mu, yan uwa, kamar haka. Na'am. Nambar wayan da za a iya tuntuɓar mu ita ce 070 666 77916, 0706637772916. Wannan ita ce nambar wayan da za a iya kiran mu direct ko kuma ta hanyar WhatsApp a ƙarƙashin wato neman wani fassarar mafarki ko istikhara ko kuma ƙulluwar alaƙa a mu'amalolin da muke yi. Kuma wato a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, muna mu'amala da 'yan kasuwa, 'yan siyasa da mutane daban-daban, wato domin taimakon al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Mune wa 'yan uwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.